To nan kuma kun ji wani irin barazana da ta shiga ƙungiyar mawaƙa, duba da yadda mawaƙa kowa yake hangen waye yake neman biyo shi ko kuma waye yake neman daidai da shi daƙile shi. A wayewar garin yau, Adamu Fasaha ya karya da wata bakuncin waya wadda an ɓoye lambata, duk da cewa jami'an tsaro sun yi alkawarin za su binkito wannan lamba, duk da an karɓi detal ɗin da aka yi kira da shi. Ko me ya faɗa? Ku saurari wannan faifan audio.
Hello.
Salamu alaikum.
Da kai ne Adamu Fasaha ko?
Eh.
Kai ne Adamu Fasaha ko?
Eh, shine. Ya aka
To ya ka ci gutsun uwar baban ka, ya mai sassara ka hanyar da ɗin na. To in muka ƙara riƙe ka, wallahi sai mun raba ka da duniyan ma. In dai kana saba mai kyan, wallahi za ka ci gutsun uwar ka, ko kai waye, ko waye tsaya ma a wannan kara. Baka san mu bane ba ko? To za ka san mu, za ka san ko mu suwaye. Baka ji mai da ce ma bane?
Ina saurara ka, aikin ka nake.
Yawwa, to wallahi in muka riƙe ka, wallahi sai mun sassara ka. Abinda da muka yi waye ya fi na yanzu. Allah, in dai mun riƙe ka kuma ka ƙara taɓa shi ka gani, dan gudun uwarka. Bare ka ai ba sa'an ka bane, bare ka mai gidanka ne, baban babanka ma bare ka babansa ne. Dan durin uwarka za mu riƙe ka, za ka san ko mu suwaye.
Ka gama?
Ina jin ka, faɗa abin da aka faɗa da kake cewa.
To, an zo wajen dama gabar da nake so a zo kenan.
To za ka ci durin uwarka, za ka san an zo gurin abin da kake so kenan. Sai mun riƙe kan.
Ka san me nake son faɗa ma?
Faɗi, ina jin ka yi.
Kano mahaifata ce, a nan aka haife ni, a nan aka haife binne cibiyar mahaifiyata da mahaifina. Kakan kakana ma ina tunanin a Kano aka binne cibiyar shi. Saboda haka, kamar yadda kuke takama Hamisu dan Kano ne, ni ma dan cikin garin Kano ne. To abin da nake son faɗa muku shine
Za ka san kana faɗa ya ka, in muka riƙe ka muka fara cin durin uwarka, ya ka gaya mana babannin ka, kakannin ka ma 'yan Kano ne.
Abin da nake faɗa ma shine ba wanda ya sai hana ni yawo a cikin birnin Kano. Wallahi wallahi.
To shi kenan.
Kuma babu wanda ya sai firgita ni. Kuma tun da kun faɗi haka, da ban ɗaura ɗamara da yaƙi da Hamisu ba. I don't, ba na buƙatar san ko kai waye.
Za ma ka san ko ni waye, sai na riƙe ka ai za ka san ko ni waye. In na riƙe ka za ka san ko ni waye tukunna. Yanzu ai ba za ka san ko ni waye dan wasan da tabtab muke da kai.
To shikenan, amma idan muka haɗa kotu za ka maimaita wannan magana, ko waye kai, ko waye, ba kai ba ko Hamisun. Na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah, babu wanda ya isa a mu wannan cin zarafin. Kai, bara fa in faɗa muku, wallahi tallahi ba ku isa kun hana ni motsi a cikin birnin Kano ba. Na rantse
To za ka ci uwarka, za mu riƙe ka, eh, za mu riƙe ka, za ka ci uwarka, za ka san ko mu suwaye. Yau mun sassara ka tukunna, uwarka ta yi jinyar ka, ya ka san ko mu suwaye.
Za ku iya sara ni?
Kashe ka ma za mu yi, Allah muka riƙe ka. Allah, kashe ka ma za mu yi.
Za ku kashe ni. Shikenan, babu damuwa. Da mu da ku da ni da kuɗin, in Allah da aga wanda zai ga bayan wani, ni dai Allah yana tare da ni.
To mu uwarka muke tare.
Allah yana Allah yana tare da ni.
Muke tare.
Idan har ka gana mutu, wallahi na tabbatar lokaci na ne ko su ma su.
Wa ma ai ba da uwarka muke tare ba, da Allah muke. Kuma mun fi ka ƙarfin addu'ar, mun fi ka sanin farin da bakin. Kaga ku kai, wallahi ka kiyaye haɗuwan mu da kai kawai. Kai addu'a ta zo ma da sauƙi in dai an haɗu.
To, in dai kuna so kwana na yawo a cikin birnin Kano, sai dai ku kashe ni din.
To za mu kashe kan kuwa.
Za ku kashe ni?
Eh.
Za ku kashe ni. Shikenan, alright. Babu damuwa. Idan na kai, idan ina tunanin muka haɗu Hamisu a kotu, za ku ƙwace shi ko?
Yanzu ma jiran ka muke, ai mun ga hanyar da ka shiga, mun ga shigar ka area, so muke mu ga fitowar ka, za ka gan mu ne. Za ka ga iri-irin mu a cikin lungunan naka ma dan mai cin uwarka. A nan za mu yi season ɗinka, a nan layin naka.
Na gode, babu damuwa. Ba damuwa, idan mun haɗu in ya so za mu ga wanda zai nasara a kai. Ni dai ina tare da Allah.
Mu da uwarka muka ce muke tare.
Ba komai, ka zagin ka.
Ka gari zagin ka. Ni dai na san in Allah da ni ba matsoraci bane kuma ba
Ko sai ba mu zo da shi bane ba, alhamdulillah ya jima.
Shikenan, nagode, sai mun haɗu.
Nan kenan, Allah shiga tsakanin nagari da mugu, inda wani matashi kuma yake ikirarin shi masoyin Hamisu Breaker ne, yayin da ya kirawo Adamu Fasaha yake masa barazana kisa. Ya kamata hukumar Kannywood ta mai da hankalinta kan jagororin mawaƙa, duba da yadda kowane mawaƙi baya son tauraruwarsa ta yi ƙasa. Tun yayin da Adamu Fasaha yake fitar da waƙoƙinsa suka yi kamanceceniya da irin waƙoƙin da mutanen Hamisu Breaker suke so, shikenan wani gutsuri-tsoma ya shigo tsakanin harkar Hamisu Breaker da kuma Adamu Fasaha. Wannan faifan audio za a miƙa shi ga hukumar CBI na Najeriya domin matsanta bincike da gano wannan muryar da aka yi amfani da ita, duk da ya ɓoye lambarsa. Ya ja ƙungiyoyi da dama sun ja kunnen Hamisu Breaker akan ya ja hankalin masoyansa ya rinƙa taka tsantsan da su, duba da yadda suke yi wa abokanan kasuwancinsa ko kuma abokan mawaƙansa barazanar kisan kai. Haka zalika wannan abu za a miƙa shi hedikwatar 'yan sanda domin gano waɗanda suka aikata wannan abu. A kwanakin baya dai Adamu Fasaha ta kan hanyarsa da ke dawowa daga unguwar da ya je zuwa jihar Kano ya haɗu da wasu 'yan ta'adda, inda suka yi ta mai lugudan duka har sai da ta kai da sun illata shi a fuska. Yayin da ya koma inda ya fito domin ya je ya karɓi magani da kuma jinyar jikinsa, haka zalika yana dab da ƙoƙarin dawowa ake ƙare masa wata barazana. To da haka muka kamo ƙarshen wannan shiri. Ku ci gaba da biyo mu a shafinmu na Hausa TV domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu.